To a Nijar ɗin, bayan rufe kamfanin haƙar ma'adinin uranium na Cominak shekaru 4 da suka gabata, kamfanin ya ce zai dukufa wajen rufe ramuka 310. Sai da kuma daga bisani ya rubuto wasu wato wata wasiƙa cikin watan Janairu na bana na tsaida aikin. Al'amarin da ƙungiyoyin fararen hula suka ce ba su amince ba saboda matsalar gurɓata muhalli da ma haifar da cututtuka ga al'umma a yankin, musamman Agadez. Wakilinmu a Agadez ɗin, Tila Amadu, ta haɗa mana wannan rahoton.
An ɗauki aniyar gyaran muhalli da kamfanin ya gurɓata, inda kamfanin na ƙasar Faransa Orano da abokan hulɗar su har ma da gwamnatin Nijar suka yi kasafin kuɗin wannan aiki da ya kai biliyan 124. A watan Janairun 2025 Orano ta fitar da wasiƙa na cewa za su tsaida wannan aiki a ranar 21 ga watan Fabrairun 2025, lamarin da ƙungiyoyin fararen hula suka ce ba su yi na'am da wannan batu ba. Ramar Ilatufek, shugaban ƙungiyar farar hula mai suna Aghirin'man a garin Arlit, cewa ya yi.
Wajen aikin Cominak an yi rabi kenan, an kashe wajen 60 miliyar. In kun yi lissafi, 60 miliyar wannan duk wani kuɗin da aka sai da uranium ne, da wanda Espanyol suka ba da, da wanda Japanese suka ba da, da karafunan da aka saida da uranium su ne 50% ke 60 miliyar. Yanzu an zo ga inda Orano ita za ta kudo da wanda ta ɗauki engagement ta biya su, sai ta kawo wannan mishkila ta conseil d'administration, ta manque de budget, ta wane ne duk ta sawo su don ba su son su kudo kuɗi nasu, sun kashe ni mutane duka.
Sai dai tsafin ma'aikatan wannan kamfanin na Orano sun ce barin wannan ƙazamta da ramuna da Cominak ta yi a lokacin da ta haƙo sinadarin na uranium yana ci gaba da cutar da al'ummar garin Arlit har ma da jiha baki ɗaya. Muhammadu Tanimu, tsofan ma'aikacin Orano, cewa ya yi.
Mai su Orano an suka yi haka, a gaskiya sun ci amanar ƙasanmu ne ma, sun ci amanar mutane. Yarjejeniya ce aka yi. Kun zo kun hudda dukiya, kun hudda arziki, kun kai ƙasashen ku, kun yi amfani da su. To mu ba za ku ba bar mu ba da cuta a ƙasa.
Sai dai al'umma sun yi kira ga gwamnati da ta duba wannan al'amarin da idon rahama. Nasiru Musa, mazauni garin Arlita, ya ƙara da cewa.
Wani abu ne wanda hankali ma bai ɗauka shi ne. Na san biyar da za a yi muna cikin gwamnati wadda ke tausayin talaka, biyar da za a yi sun bi diddigi su kwato ma talaka na shi yanci. Tunda akwai ƙanana ƙananan entreprise da wasu tsahin ma'aikatan Cominak sun ka buɗe na wani rushe-rushe, na wani tattare-tattare, duka Cominak tana ba su wannan marché ɗin. To yanzu yau in ka ce an tsaida RDSN duka gaba ɗaya kenan, mai entreprise ɗin nan da suke ɗauke da mutane wani 10, wani 12, wani 20, suna da yawa. Wannan dukkan sai yanzu sun koma gida, kayan da suka kai can Cominak ma sun kwashe, an ce kowa ya maido kayan shi gida, RDSN ma an tsaida, wanda ba a fatan ko.
Kasancewar ƙungiyar Aghirin'man ƙungiya ce ta kare haƙƙin ɗan adam da kuma kare muhalli, sun faɗa ma DW ire-iren illolin wannan ƙazanta da kamfanin na Cominak ya zubar a garin Arlit. Ramar Ilatufek, matsayin shi na shugaban ƙungiya a garin Man, ƙarawa yayi da cewa.
Sun yi basin wajen basin 11. Masu wannan duk ruwan wanke uranium suna cikin su. Miliyar da miliyar da miliyar na wannan ruwan suna nan ce.
Ƙarshen rahoton kenan, Til Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Da Nijar ɗin, bayan kammala taron muhawara akan jadawalin riƙon kwarya a yankin Damagaram na ƙasar, jama'a na bayyana ra'ayoyi game da abubuwan da ka iya biyo baya, musamman martaba kuma martaba dokokin shari'a da farfaɗo da ci gaban tattalin arziki na ƙasar. Wakilinmu a yankin Zandar, Larwana Malahami, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yayin da taron muhawarar tsaye da jadawalin riƙon ƙwarya ya kawo ƙarshe a jamhuriyar Nijar, a yankin Damagaram, bayan muhawarar ƙirga na a hilin Allah ta tsawon kwanaki 2, a ƙarshe wata muhawarar ce ta ɓarke a tsakanin talakawan da suka bibiyi zaman taron muhawarar, inda galibin martaba dokokin shari'a da batun farfado da ci gaban tattalin arzikin ƙasa, da wasu ke ganin ba a cin wainar kwai sai an kashe kwai.
Ina fata duk irin abin da aka yi na magabata da aka yi ya wuce ya wuce, in aka tabbata akwai arziki a Nijar, nemi 'yan ƙasa su fuddo su ci amfani shi.
Shekara 3 zuwa 5, cin hanci da rashawa da suka mamaye mu ƙasa, suka maida mu ƙasa baya. In waye Allah zai ɗora su yi shi da adalci.
A ɗora mana dokoki wa'anda talakawa suke so, wa'anda kuma ɗan Nijar zai san ɗan Nijar ne shi. Duk wanda ya taka kundin tsarin mulki wa'anda za a ajiye na ka'ida, in ɗan siyasa ne, in soji ne, doka ta yi aiki.
To amma duk da a cewar wasu talakawan, jagorancin ƙasar a baya ya kasance ana gudu ne tare da susar ɗuwaiwai. A wannan gaba cin matudin mun tsira sai an mayar da siyasa gefe guda.
A ɗauki ƙudurori masu ƙarhi a ɗora a wajen tsaro wanda Ko ma demokaradiyya aka maido, kal wani ya taɓa wannan gurin.
Duk wancan irin kurakurai waɗanda aka yi, cikakken iko ne aka ba shugaban ƙasa duk shi ka irin wannan abu. Mu aka mulka, mu muka san irin yadda aka gallaza mu wannan shekara 12. Ba wani zai hango mu ba. Riƙon ƙwarya ɗaukar musu lokaci mai tsawo. Dan ka ɗauki abu kusa kusa kuma a zo abu wani abun ma bai gyaru ba.
Ni a nihi na kawai ya mata hima kawai gaba ɗaya ma ya riƙe kawai kwata kwata. Yadda ta yi kawai.
A yi tafiya tsabtatta ba tare da son rai ba, a cewar waɗannan talakawan.
Ai shekara 3 ko 4 ya ba sauran al'umma kuma su masu taba.
Saboda mun ga aikin nasu akwai haske a ciki.
Ramo gayya babu ita yanzu, mu sa Nijar a gabanmu.
Duk da a zauren muhawarar mambobin kwamitocin kama tun daga mai lamba 1 har zuwa mai lamba 5 an tafka muhawara tare da gaya ma juna gaskiya a ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za a yi tafiya mai kakka, a cewar Mustapha Alhaji Adam.
Ya kamata a wannan gamin a yi babu sani babu sabo. So muke daga fadar shugaban ƙasa zuwa fadar firaminista zuwa ministori zuwa ƙananan hukumi kaf Nijar inda ake tsammanin an yi sata kuɗin ƙasa, ya kamata a sa shari'a ta gaugawa su maido kuɗin ƙasa kuma a yi musu hukunci daidai da laifinsu. A wannan lokacin muna iya cewa mun yahe muku, amma in ba haka nan ba ne ba, gaskiya da sake.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.